Gare mu baki ɗayan mu, ba tare da ja lokaci ba, kamar da aka tsara wannan zaman za a fara ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 4. Kuma alhamdulillah, wannan zaman namu da za mu na yau shi na karo na shida na gudanar da wurin da muke a wannan ma'aikatar mai albarka. Kuma kamar yadda muke gani tare da mu, muna tare da manya-manyan malamai da suka halarci wannan wajen don mu samu albarkarsu daga cikin jawaban da za su yi mana kan janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, da kuma tarihin da za mu samu cikin sirar ma'aiki alaihi salatu wasalam, da kuma kiyaye haddodi ta inda ba za mu ƙetare wani abu da zai sa a samu zamiya ba. Allah kiyaye mu. Da farko muna wa malam Profesa barka da zuwa, shine uban wannan taro, kuma tun da aka soma wannan zama na maulidi a wannan ma'aikata mai albarka da shi muke zama kullum. In bai samu zuwa mai sai yana ana zai haɗa mu da wakilinsa, ya turo mana wakilinsa. Muna wa malam godiya, Allah sakar alheri, Allah sakar alheri. Ya karfafe mu ƙwarai da gaske akan wannan zaman. Sannan bayan malam muna tare da babban limamin masallacin Tudun Wada na ƙaramar hukumar Nasara, Sheikh Imam Nura. Shi ma haka da na ina jin ko shekaran jiya na kira shi a waya ma nake sanar da shi saboda sha'aninsa na girmama shugaba da ƙaunarsa da shugaba. Gashi muna tare da shi, tare da cewa yana tare da uzuri, ya ajiye wani uzurin ya halarci, muna tare da shi. Karamar muna muka san da zuwa, Allah saka alheri. Sannan kuma muna tare da daraktan mu, darakta na special assignment, Alhaji Baba Kambo. Duk sanda muke taro a wannan waje shi ma baya fashi, muna tare da shi. Akwai permanent secretary, shine da shine director namu na fiscal planning, kuma shine chairman namu na wannan committee na maulidi da muke hada wannan ma'aikata mai albarka. Allah ya sa ya samu ci gaba, yanzu ya zama shine permanent secretary na ma'aikata mai albarka. Da zo na je wani uzuri ya same shi ya fita, ya ci a gabatar da hanzarinsa, yana ba da haƙuri, kuma yana wa Profesa barka da zuwa da kuma malamai da kuma manyan baƙinmu da suke nan wajen. Allah saka muku da alheri. Kamar yadda aka tsara wannan zama, da farko za a buɗe wannan taro da addu'a, wanda zai buɗe wannan taro wannan da addu'a shine Alhaji Gambo Garku, wato permanent wannan, wato shine director ayyuka na musamman na wannan ma'aikata mai albarka. Muna gayyata director ya zo ya buɗe mana taro da addu'a.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala nabiyil karim. Bismillah da li'ilafi. Taron nan da aka shirya shi, aka saba shirya duk shekara, da waɗanda suke shiryawa Allah ya inganta rayuwarsu. Malam duk shekara da yake ba da gudunmawa a cikin wannan taro, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran manyan baki da suka zo daga kusa ko daga nesa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ikon biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah lil ilafi. Karanta Alam Nashraha da Inna Anzalnahu, musamman ga waɗanda suke shirya wannan taro. Ina jin kashi na shida kenan bana da farawa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba su ƙarfin gwiwa na ci gaba da shirya wannan taro. Shi kuma malam da yake samu akan hanya koyaushe, aikin malam shine faɗakarwa da nasarwa da sa mutane akan tsari na musulunci. Ko a rediyo ka buɗe za ka ji, in a unguwanni ne haka, kamar ni shaida ne, tunda ni ɗalibi ne a makarantarsa wani ta masu aure, kuma muna da makarantar yanzu haka a unguwarmu. Mata ta yanzu su ne set na biyu da suke sake komawa suke abu nan a Ɗanladi Nasidi. Muna saka Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya daɗa ba shi ingancin lafiya da rayuwa ta taimakawa a cikin addinin musulunci. Kuma su waɗannan masu shiryawa, ko da yaushe samun ci gaba ake wajen shiryawa ɗin, suna daɗa buɗe abin.
Yana zuwa ga sauran waɗanda ba su abin nan ba, ba su samu labari ba ko kuma ba su fahimta ba, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Allah ya biya shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Karanta Fatiha da Alam Nashraha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. الفاتحة.
Alhaji Baba Gambo, muna maka Allah saka alheri, mun gode. Sannan kuma mu na gaba kuma shine karatun Alkur'ani wanda Malam Ismail Alkusari zai gabata mana. Fatafaddal mashkur. Malam Ismail, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Malam Ismail Al-Kusari, muna Allah saka alheri. Sai kuma jadawalinmu na gaba shine jawabi marhaba ga manyan baƙinmu da kuma sauran mahalarta wannan maulidi mai albarka daga Deputy Director Special Assignment, Alhaji Muhammad Kurawa. Muna gayyata ka kai zo ka manyan malamai marhaba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A maimakon permanent sakatare na wannan ministry da bai samu damar halatta ba saboda yanayin ayyuka da uzurruka na rayuwa, an wakilta ni in yi wa jama'a da suka taru a wannan maulidi mai albarka maraba. Kamar yadda jadawalin ya saba, kowace shekara akan yi wannan taro mai albarka, kuma manya-manyan baƙi sukan zo daga ko'ina. Mune wa kowa da kowa fatan alheri. Yadda suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, musamman babanmu, malaminmu, a Malam Profesa Umar Sani Fagge, wanda ni ɗalibinsa ne a masallaci firamare, ya koyar da ni kamar shekara 40 da ta wuce. Na masa fatan alheri da dukkanin ragowar manyan baƙi da suka gabata da kuma sauran jama'a na ministry gaba ɗaya. Yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa albarka a ciki, gabansa da bayansa da tsakiyarsa. Yadda muka zauna lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A maimakon permanent sakatare na ministry, mune wa kowa fatan alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Muhammad Kura, Deputy Director Special Assignment, Allah saka alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Abu na gaba, insha Allah, yanzu za mu shiga cikin abin da ya tara mu a wannan waje. Za mu ji gwalagwalan jawabai daga bakunan malamanmu da muka gayyato, wanda su kowa riga san hidimarsu kenan, aikinsu kenan, dare da rana yi wa shugaba hidima. To muna musu addu'a, Allah saka musu alheri, Allah ci gaba da ja mana kwanakinsu da alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A shugabanmu Professor Dakta, duk da ya haɗa gabaki ɗaya, da ke shine shugaba, professor shine a gaba, kuma gashi alhamdulillah dai Professor Sheikh Umar Sani Fagge, insha Allah muna gayyatar ka kan wannan mambarin, Allah yadda, don mu amfana da cikin albarkan da Allah ya mana da kai. Allah saka lafiya. Mun godiya shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya Rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Da farko abinda nake son da ja hankalinmu a kai shine maganar Annabi alaihi salatu wassalamu. Allah ya aiko shi rahama ga talikai, shine ar-rahmatul muhdat. Rahama ce da aka yi kyauta da ita, aka yi wa alam, ba wai mutum kaɗai ba, alam ga baki ɗaya an masu kyauta ko an mana kyauta ta rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi misali ne wanda duniya wato bata taɓa ganin irinsa ba. Farko wannan saƙo nasa, abinda za mu fara la'akari, Allah da kansa ya shaida, ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah sallam. Ya isa Allah shaida, daga shaidar Allah babu saura, kuma ya shaida cewa Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya yabi wa'yanda ya taimaka, ya hore, ya yi masu baiwa su zauna da shi alaihi salatu wassalam, wanda waɗannan a cikin Attaura da Injila duk an faɗi tarihinsu. To ya faɗi su Alƙur'ani, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sannan wannan risala da Ubangiji ya ce ya shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne, to sai kuma ya zo ya shaide shi cewa duk abin da ya zo da shi a karɓe shi ido rufe, a ce ma yandiku anil hawa, baya furci wato daga san zuciya, babu ita tare da shi ko ɗaya. Sana duk abin da ya zo daga gare shi a karɓe shi kai tsaye. Sannan sai kuma ya yabi saƙon da aka aiko shi da shi, sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, kuma aiko ka ba sai jin kai da rahama ga talikai. To abinda za mu lura da shi a nan, sannan shi kuma akan kansa Ubangiji ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Abu huɗu ne a nan za mu kalla. Na ɗaya, shaidar da Allah ita risalar Annabi alaihi salam da kansa. Na biyu, ya shaida harshen annabin cewa duk abin da izo ya faɗa, faɗar Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Sannan na uku, ya ce ita wannan risalar rahama ce ga alam ga baki ɗaya. Sannan na huɗu, ya yabe shi cewa shi Annabi alaihi salatu wassalamu wato yana son alheri ga al'umma fiye da yadda taguwa take neman ɗanta in ya ɓata. Sannan yana gudun ya san abin da zai jefa al'ummar a cikin wani tashin hankali ko wani kunci. Saboda haka Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahimun. Ra'ufun shine wanda yake karewa kar a fada cikin matsala. Rahimun shine wanda an fada matsala zai tsamo. To duk yana da wayannan alaihi salatu wassalam. To abinda nake so yau na ɗan yi magana in tofa wani a kai shine hijirar da i alaihi salatu wassalam. Ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan hijirar tasa alaihi salatu wassalam an yi tafiya ce a awon rai, domin mutanen Makka a lokacin ba abin da suke so sai ransa kurin, kuma sun tunzura, sun gigice, sun saka kyauta ga wanda ya zo da Annabi alaihi salam da rai ko ba rai. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya saka masa da alheri, ya tarhiya, ya sai da ransa ya bi Annabi alaihi salam a wannan dare. Suna tafiya ba mai musu jiniya, babu ADC, babu tsaro, su uku rak suna tafiya da imani. An ce ba a taɓa tafiya mai ikhlasi irin ta ba. Sannan da kuma tabbas cewa babu wani abu da zai hana shi cimma burinsa alaihi salatu wassalam. A wannan lokacin ya je gidan na Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, abubuwa sun faru, Ya ilmantar da ita, ya nusar da ita abubuwa iri daban-daban daban-daban a iya zamansa a gidan, domin ya shiga gidan ne kamar ƙarfe 11 na rana, bai bar gurin ba sai daidai ƙarfe 5. Saboda haka an ce ta koyi abubuwa ya kai 70 daga gurinsa alaihi salatu wassalam, ba tare da ta san ma koyarwa ake so a yi mata ba, amma ta koya din. To sannan ya yi tafiya ya je daidai Juhfa, nan kuma Suraƙat ibn Malik ibn Du'ushumi shi kuma ya ji labari, aka ce masa ga sanan wa'annan da aka zuba cewa a ba da raƙuma ko kuma taguwa guda 100, sai da ya tabbatar su ne. Sai shiga gida kamar wanda zai yi wani biyan buƙata, sai ya hau dukushinsa kurin ya fasa kata danga ya fita ibisu. To nan ma Annabi alaihi salatu wassalam ya masa alkawari, so da yana da tabbas, ya ce masa za a sa maka munduwa ta Kisra Faris. A lokacin Annabi alaihi salam yana gaya wa Suraƙati ne, zan fa isa Madina lafiya, kuma zan zauna a Madina lafiya, sannan zan zo na ci Maka, zan ci Jaziratul Arab, kuma zan haura in shiga har ƙasar Farisa, musulunci sai nasara a lokacin da ba su mallaki inda suke sa ƙafarsu ba. Wannan shine tabbas da ƙarfin imani wanda Annabi alaihi salamu ya so ya nuna mana mu tafi a kai. To Annabi alaihi salamu ya isa Madina, isassa Madina ya tsaya a Bani Unaif, a nan ya bacci ya kwana ɗaya. To sannan daga Bani Unaifin ya taso sai ya ƙaraso Ƙuba. To da ya zo Ƙuba sai ya sauka a nan, ya sauka a gidan Kulsumi ibn al-Hidimi, shi ya ba shi masauki, ya ba shi ɗaki, alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anhu. To Annabi alaihi salam zamansa a wannan guri sai zama da jama'a suna so su zo su gan shi. Ya fito, akwai ƙura, akwai iska. To sai Sa'ad ibn Haisama radiyallahu anhu, shi kuma yana da mirbadu, gurin da ake kauɗar dabino. Sai ya ce da Annabi sama, ga guri na na bayar a baka ai kariya a sa zana ka dinga zama a gurin saboda maraba da ake zuwa a yi maka a ga yadda kake. To shine ya zauna a gurin alayhi salatu wassalamu. Aka dinga zuwa, sai aka kasa gane tsakaninsa da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da sa'anni ne. To Sayyidina Abubakar da ya zo ya fahimci ba su gane Annabi ba alayhi salamu, sannan kuma rana ta fara ɗagawa, an fara hantsi, sai ya ɗau mayafinsa sai ya miƙe, sai ya wa Annabi alaihi salam rumfa da shi. To sai suka gane wannan shine Annabi alaihi salam, wannan kuma Sayyidina Abubakar ne. Shi yasa gurin da aka yi wannan yanzu ake kiransa Bustanil Mustazal, har yanzu yana nan a Madina. To kuma a nan rijiya take, Bi'ir Azak, wanda ya dinga ɗiban ruwan da tafin hannunsa alaihi salatu wassalamu yana sha. Ko yanzu ka je so ake kai maka ɗiba da tafin hannunka ka sha. To daga nan aka dinga zuwa ana ganinsa alaihi salatu wassalam. To darasin da zan yi shine na babban malamin Yahudawa, shine Abdullahi bin Salamin, masani ne ba na wasa ba. To ya zo yi kallon ƙwaƙwaf, me wannan abin da ake faɗa ya yake. Yana shigowa Bustanin Mustazal sai ga Annabi alaihissalam. To bai tambaya ba, ya ce ina kallonsa sai na san waje laisa waje kazzabin, fuskarsa ba ta makaryaci ba ce, ba wuni wuni ba inda inda, yana da confidence da tabbas akan abin da yake yi. To sai ya fara, dama akwai tambayoyi wanda yake so zai yi ya tabbatar annabi ne. Ya masa tambaya akan yaya ake ɗa zama namiji a cikin uwarsa, ya ake ki zama mace. Ya san ba mai ba da wannan ansar sai annabi. Kuma yaya ake ɗaye kama da ubansa ko ɗaye kama da uwarsa, tambayar da yi masa kenan. To sai Annabi alaihi salam ya ce, Idza sabaqa ma'ur rajuli ma'al mar'ati azkara bi iznillah. Idan ƙwayar halittar ɗa namiji ta riga shiga, sai daga baya ta mace ta shiga, to ɗa namiji za a haifa da izinin Allah. Wa iza sabaqa ma'ul mar'ati ma'ar rajuli unnisa bi iznillah. In na mace ne ya fara shiga, to za a haifi wato ya mace kenan. Sai ce to kuma yadda za a yi ai kama da uwa ko kama da uba, sai ce iza ala ma'ur rajuli ma'al mar'ati ashbaha abahu bi iznillah. Idan wato da yake nutfatin amshaj, nutfatin amshaj shine fertilized ovum, wato rai rai da kuma kwai na mace in sun haɗu kamar kifin gyaɗa ciki. To idan na namijin ya zama shine a sama, na macen a ƙasa, to zai kama da ubansa ko kakanninsa na wajen uba. Idan kuma na macen shine ya zama a sama, na namiji yana ƙasa, to zai kama da uwarsa ko ya kama da kakanninsa na wajen uwa da izinin Allah. To ya tabbatar wannan kalmar, wannan har yau na ga manyan likitoci suna cewa wannan kalmar ta Annabi alaihi salamu ta ba likitocin duniya ruwa, har yau an kasa gane a ilimance, a science, yaya al'amarin na yake. Shi kuma ya riga ya zartar alaihi salatu wassalam. To abin da ya ji saƙon nawa a yau shine, sai ya ji Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: ayyuhan nas, afshu salama wa adimu da'ama wasilul arham wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Wannan shine saƙon Annabi alaihi salamu. Anan ya faɗi wannan kalma, shine hadisin farko da aka fara ji bayan hijira. Yace: ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, wa al'imu da'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku sada zumunci, wasallu bil laili wan nasu niyamun, ku dinga yin sallah cikin dare alhali mutane suna cikin bacci, suna ta bacci, suna munshari. To wayannan abu guda huɗu su Annabi alaihi salam ya fara faɗa bayan ya je Madina, su ne suka zama hadisin farko a duniya. To na ɗaya ya ce afshu salama, ku yaɗa sallama. To shi ya kamata mu kalla da ya ce a yaɗa sallama, me a cikinta? Na farko, assalamu suna ne daga cikin sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi kuma kalmar suna assalamu shi ne yake nuna abu in dai daga Allah yake, to babu lahani tare da shi, babu illa, ba musiba. Sannan assalamu ita ce sallamar 'yan aljanna, tahiyyatuhum fiha salam. To ita ce mu yaɗa. Sannan kuma ita assalamu ɗin nan da aka ce a yi ibada ce. In ka ce assalamu alaikum, to kuma kana da lada 10. In ka ce wa rahmatullahi, an ƙara maka 10. In ka ce wa barakatu, an ƙara maka 10. Sannan ita wannan sallamar da aka ce a yi, ita ce take tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Farko dai harshe an hana shi furta kalmomi wanda ba su da daɗi, wa ƙululin nasi husna. To da ka sallama aka ce ka yi. Ita wannan sallama, assalamu alaikum, na tsaye da na zaune akwai tsarinta, da wanda yake tafe akan abin hawa da wanda yake ƙasa akwai tsarinta. Idan mutum yana zaune wani yana tsaye, to na tsaye ne zai wa na zaunen sallama. Idan mutum yana tsaye wani yana tafe, na tafen ne zai wa na tsayen sallama. Idan mutum yana ƙasa wani yana abin hawa, na abin hawa ne zai fara masa sallama. Abin da ita wannan kalma take nufi in aka yi ta, na farko kace assalamu alaikum, shi kuma Allah ya ce idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kai ma ka ce da shi assalamu alaikum, ko ka ce wa alaikum assalam, ko ƙara ce wa rahmatullahi wa barakatuhu. To idan ka yi ta, kana gaya wa wanda ka faɗa wa wannan kalmar assalamu alaikum cewa fa ka amince na baka amana, in dai ni ne Harshe na ba zai furta wata kalma da za ta taɓa mutuncinka ba, ba zan furta kalmar da zan yaudare ka da ita ba, ba zan zage ka ba, ba zan yi maka gulma ba, zan gaya maka wani abu wato na wani ba. Sannan ka amince ranka, ka saki jikinka ya tsimma a randa, ranka ba abin da zai same shi dangane da ni. Sannan ka kula cewa dukiyarka ba abin da zai same ta na illa saboda ni. Ka tuna, ka kula mutuncinka ba abin da zai taɓa shi saboda wannan kalmar da na faɗa. Duk wanda ka ce da shi assalamu alaikum, kana gaya masa da ranka da dukiyarka da mutuncinka da sirrinka, in za mu yi magana da kai ta sirri har abada, na fi kabari rufin asiri, ba ran da magana za ta fita sai dai in kai kake so. Shine ma'ana assalamu alaikum. Kai kuma in ka ce wa alaikum assalamu, kai ma ka ba shi tabbas, yanda ka bani wannan tabbas ni ma na baka, da ranka da mutuncinka da dukiyarka da sirrinka kaf a cikin aminci suke, ba ran da zaka samu wani abu wanda yake mara kyau. Saboda haka sai Annabi alaihi salam nuna mana cewa wannan ita sallamar ita ce ban ruwa na ƙauna. Ya ce ita ce wato ban ruwa ta ƙauna. Ita kuma ƙauna ita ce sinadarin imani, imani kuma shine sinadarin shiga aljanna. Annabi alaihi salam ya ce da mu, la tadkhulul jannata hatta tuminu walan tuminu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Yace ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Ita ta aljanna ba a shiga ta sai da imani. Marar imani in kaga ya shiga aljanna, to hatta yalijal jamalu fi samil khiyar, sai in murtikekiyar igiya za ta shiga cikin ƙofar allura. In ko ba za ta yi ba, to mara imani ba zai shiga ba, amma mai imani shi ke shiga aljanna. Sai ce to ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, sannan ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Sai an so juna sannan imani yake tabbata. In babu ƙaunar juna, imani gurgun imani ne. To sai ce ba na nusar da ku abin da in kun yi za ku so juna ba. Sai ce afshu salama bainakum, ku dinga ya wani guri in ka dawo an ka ce sai ka sake masa sallama, ba za ka ce da na yi maka sallama ba. In wani guri ka kewaya ka kewayo sai ka yi sallama. Saboda haka wannan shine abu na farko a cikin wannan magana ta Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce afshu salama bainakum. Wa'annan alheran su ne suke cikinta wanda suke masu yawan gaske. Allah hore mana wato aiki da ita. To a nan idan wannan sallamar ta yadu, to an sami mujtama, zamantakewa wanda yake ba za ka dinga jin miyagun kalmomi a cikinsa ba, ba za ka dinga jin zage-zage ba, ba za ka dinga jin habaici ba, ba za ka dinga jin ba'a ba, duk ba za ta samu ba. Saboda 'yan aljanna sallamar su tahiyyatuhum fiha salam, so la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. To Annabi alaihi salamu a nan yana so ya tabbatar mana cewa mujtama na musulmi mujtama ne na zaman lafiya, mujtama ne na ƙaunar juna, mujtama ne wanda dukkanin kalmomi da furci da za su dinga fitowa daga bakinsu wato na aminci ne. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai Annabi alaihi salam ya ce wa ad'imu da'ama, ku ciyar da abinci. Ciyar da abinci abu ne wanda yake babba. Annabi alaihi salamu yana cewa wato in kai abinci a gidanka, yake ga Abu Zarr radiyallahu anhu, yake cewa ka sa ruwan miyar da yawa don ka aika gidan maƙota. Ba a raina abinci ko mutum ce abinci na kaɗan ne, a'a. Larabawa suna cewa sa'agrifu min ƙidiri nasiban lijarati wa in kana ma fiha kafafan ala ahali. Zan ɗiba a cikin tukunyata na miƙa wa maƙotana ko da abin da yake cikin tukunyar daidai bakina ne. Yace idza anta lam tushrik sadiqaka fil ladzi yakunu qalilan lam tushariku fil fadli. In baka yi wato tarayya da ɗan uwanka abin da yake kaɗan ba, in ya zama rara ma za ka yi ƙyashin bashi. Saboda haka Annabi alaihi sai ku ciyar da abinci. Ciyar da abinci ba ƙanƙanin abu ba ne. Duk inda Ubangiji zai magana ta muttaquna a Ƙur'ani tun daga farkon Baƙara har zuwa Nasi, In ya tashi maganar muttaquna sai ya zo yunfiquna, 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 yunfiquna fi sarra'i wadh-dharra'i mimma razaqnahum yunfiquna. Sannan ya sake cewa subhanahu wa ta'ala falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw id'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. So da ka abin da zaka tsallaka ka shiga aljanna shine yan tabawa, sannan kuma ciyar da abinci, musamman yawmin zi masgaba, lokacin da ake cikin tsanani, ake cikin wahala, ba wai yunwa ta ciki da ake ji ba, yunwa wacce za ta zama kusan ta shiga cikin al'umma gabaki ɗaya, wadda turanci ake kiranta famine. To irinta ka ciyar, makusanci ne ko na nesa, ka ba shi abinci. To wannan ci da abincin in ka yi, malamai suka ce in kiyama ta tashi, in ka ba mutum shinkafa ya ci, in kiyama ta tashi za a dinga auna ta ne ƙwaya-ƙwaya, kowace za a dinga auna ta da duwatsun duniya, kowace ƙwaya ɗaya sai ta rinjayi wa'annan duwatsun a wajen nauyi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan ita wannan ciyarwa ita ce take fidda mutum daga cikin layin marowata ya zama mutumin kirki. Sannan musulunci ya tsara yadda zai kore talauci a cikin mutane, wanda ake kira poverty alleviation. To musulunci shi ya tsara wannan. To da in aka yi haihuwa, to sai a yi abinci, musamman ranar suna, a ba mutane su ci su ƙoshi. Idan za a yi wa yaro shayi, sai a yi abinci sai a bayar. In an yi haihuwar, lokacin da uwar ta kwana 40, sai ga ta yi abinci ta raba. Wani zai iya cewa ai ba ta da hujja, ta zo da wani abu ba a musulunci ba, ta zo da abu a musulunci. Hujja ce wannan, domin la in shakartum la azidannakum. Duk matar da ta haihu, likita na gani to yana cikin tashin hankali har sai ta kwana 40 ya tabbatar mahaifa ta koma daidai. To tun da ta koma daidai sai ta yi abinci ta bayar. Mu ƙasar Hausa karatu ake, ba na bambaƙin ba ka fassara ba, karatun fahimta ake, sai ta yi ta bayar. Malamin addini shi ma wannan lokacin yake jira mahaifar ta koma daidai, ce koma sallah, shiga azumi, shiga mu'amala da mijinki. To shi yasa ake wannan. Haka yaro idan aka ga ya fara zama, ƙugunsa ya yi ƙwari, to sai nan da nan a yi abinci sai a bayar sadaka, saboda gode wa Allah. Wannan zaman in bai bashi wannan kyautar ba, duk duniya ba ta isa ta bashi ba. Idan ya fara karya gwiwa, ya fara rarrafe, shi ma sai ka ga ta yi abinci ta bayar sadaka. Idan ya miƙe ya fara dabo, daga lokacin da ya fara tatata, ya ɗaga ƙafarsa ɗaya ya saka ta biyu, to yanzu nan za ta yi abinci ta bayar. Wannan hujja ce, domin godiya ce ga Allah, sai ya ƙara. Dukkanin wa'annan in Allah bai bayar ba, ba wanda ya isa a duniya ya ba da shi sai dai shi shi kaɗai subhanahu wata'ala. Sannan an tsara in za a yi wa yaro shayi, shi ma aka ce a yi walima. Idan mutum ya yi tafiya ya dawo, an so ya yi walima. Idan mutum ya yi sabon gida, an so ya yi walima. In mutum rashin lafiya ya kwanta a asibiti ko ya kwanta a gida, in ya samu sauƙi, an so ya walima. Ciyar wannan dai ake so saboda a share talauci, kar a samu wani mutum ya kwana ya wuni bai ci abinci ba. Saboda haka annabi ya ce ku dinga ciyar da abinci, a dinga yi ana bayarwa, a dinga yi ana bayarwa, sai zamana babu wani mutum da zai zama a cikin ƙasashen musulmi zai kwana bai ci abinci ba. Wanda a musulunci idan mutum ya kwana da ƙoshi, maƙocinsa ya kwana da yunwa, annabi alaihi ya rantse sau uku, wannan bai imani ba. Saboda haka annabi alaihi salam ya ce to ku dinga ciyar da abinci, za a samu alheri mai yawa, Ubangiji zai mutane buɗi, sannan za a kawar da mutane talauci, za a kawar da su daga rashin abincin da za su ci. Na biyu kenan. Na uku sai ce wasilul arhama, kusa da zumunci. Shi kuma zumunci fuska biyu ce da shi, akwai zumunci na jini, akwai zumunci na auratayya. Saboda ka nasaba da sihir, A gani yana cewa wato khalaqa min al-ma'i bashara, min al-ma'i basharan waja'alahu nasaban wa sihra. To wannan nasaban wa sihra a cikinsa ake zumunci, a sada zumunci na iyaye, wato na ɓangaren uwa, a sada zumunci na ɓangaren mahaifi, a tsara zumunci na ɓangaren mai ɗakin mutum, danginta na uwa da danginta na uba a sada, ita kuma ta sada zumuncin dangin mijinta na ɓangaren uwa da dangin mijinta na ɓangaren uba, sada zumunci. To shi sada zumunci a cikinsa farko akwai ƙaunar juna, a cikinsa akwai girmama juna, a cikinsa akwai taimakon juna, sannan a cikinsa akwai suturta juna. Idan an ce zumunci, wato farko abin da ake fara yi a zumunci shine dauɗa gora a ciki ake shanye ta. In abu ya zo daga ɗan uwanka, to ya haƙuri ka haɗe shi, kar ka fidda shi. Sannan kuma shi ɗan uwa rigar ƙaya ce, in ka saka ta ta soke ka, in ka cire ta kai tsiraici. Haka Bahaushe ce, ɗan uwa rigar ƙaya, ka sa ta ta soke ka, ka cire ta kuma ka tsiraita. To dole sai ka yi haƙuri da shi. Kuma kar ka yadda a zumunci ka yi shi a sunan biki. In za ka je gurin ɗan uwanka sau 1000 bai zo sau ɗaya ba, kar ka waiwaya ka ce da shi ina ta zuwa gurin ka kai baka zuwa. Daga ran da kai wannan ka rushe, ba zumunci kake ba, biki kake. Shi zumunci kamar yadda za ka yi sallah saboda Allah, haka za ka yi shi. Wannan zumunci, ziyartar juna tana ciki. Ko da a wani gari mutum yake, za ka ziyarce shi, kuma a tura 'ya'ya wajen yin wannan. Sannan in wani abu ya taso na farin ciki, za a taru a taimaka masa, a yawaita gurin, sannan a taimake shi da munna. Idan abu na jaje ya samu, 'yan uwa za su taru a yi masa jaje. Idan abu na bakin ciki ne, za a taru a bashi haƙuri. Sannan in wani abu ya taso na buƙatar agaji da gudunmawa, to sai a yi. Shi yasa al'ummar da take kula da zumunci, idan mutum zai yi aure, aikinsa shine a samo macen da ta dace. To in ya zo, sai ya fara kawo nasa tanadin su san da gaske yake yi, amma saboda rabin abin da za a yi gudunmawa ce ta 'yan uwa. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Wanda ni na san da mafi yawan masu shekaru irin nawa sun san a nan ƙasar, a Kano misali, in an zo aure, abin da dangi suke tarawa mutum sai dai a kai wa 'yar ƙasa da rabi, sama da rabi sai dai a bar a gida, ya haura abin da ake buƙata. Lokacin zumunci yana nan. Idan aka yi wa mutum haihuwa, to idan aka ce gobe suna, yau da la'asar sai ka tsammaci gidan gidan burodi ne, za a yi ta kawo burodi, gidan yana ƙanshi, za a yi ta kawo gurasa. In gari ya waye kuma za a dinga yawo tuwon shinkafa, ana sa shi a cikin kwanan wanka, ba miya, haka za a yi ta kawo shi gidan nan. Wani ya tuwon laushi, a yi ta kawo shi haka. Waɗansu kuma miyar kawai za su yi ta suna kawowa. Ko ya tashi a wannan ranar ba shi da ƙarfan fana, to in Allah da babu abin da zai sa ya kunyata, babu abinsa da zai fito fili. Saboda haka duk abin da ake so a yi na gudunmawa an masa, duk abin da ake so na rufin asiri an masa. Sannan idan yana da 'ya'ya, akan iya karɓar masa waɗansu a ciki, a raine su, a sa su a makaranta, a yi musu abin da ya kamata. Idan babu lafiya, za a tashi tsayin daka a ga cewa an taimaka an masa magani, kowa ya kawo tasa gudunmawar. To wannan shine zumunci wanda Annabi alaihi salam yake cewa mu yi. To idan an samu wannan, shi ma za a samu ɗinkewa ta al'umma guri ɗaya. Al'umma ce za ta zama dunkulalliya, mai ƙaunar juna, mai taimakon juna, mai girmama juna, mai rufe asirin juna, mai haƙuri da zama, wato haƙurin zama da juna. To wannan shine silal arhama. To wannan duk ukun sun shafi mutum. To sai na huɗu, sai ce sallu bil laili wan nasu niyam. Ku dinga sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci, to za ku shiga aljanna ba da wahala ba.
Ita ko aljanna aka ce mutum zai shiga ba da wahala ba, in mutum ya duba aqabat ɗin da suke aljanna tun daga mutuwa da kabari, dan an fito da kabari mutum sai ya tsaya a mawaƙif wajen guda bakwai a gaban Ubangiji. Wanda ya fi komai tsauri shine mutum zai tsaya gaba da gaba da shi da Allah. Hujjar Islamil Gazali yake cewa na ga kafa da za ta iya ɗaukan mutum in ya tsaya gaban Allah, na ga hankalin da zai iya bawa Allah an samu mutum ya tsaya gaban Allah. To annabi ya ce za ka shiga aljanna ba wahala, cikin sauƙi, amma sallah da daddare. To ita sallar dare da annabi alaihi salam mutum a lokacin ya ce a yi, ya ja hankalinmu yana cewa alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihi na qablakum. Na ja hankalinku akan sallar dare, ɗabi'ar mutanen kirki ce kafin wannan al'ummar. Sannan maqarabatul lillahi ta'ala, tana kusanta mutum ga Allah subhanahu ta'ala. Waman jatun anil ismi, tana nesanta mutum daga zunubi. Wata kafirun lisayyi'at, tana kuma kankare zunubi. Wa madaradatul lishaydani, kuma guduma ce ta kore iblis. Sannan wada wa'ul da'il jasadi, magani ce ta cututtukan gagga jiki. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa jin wannan hadisi da na karanta, ya gamu da larura. Duk likitoci da aka ɗauko ƙwararru na duniya ba abin da ba su ba akan yi masa magani, ba abin da yake buga a jikinsa sai ƙahon zuciyarsa kawai. Ɗan yatsa ba zai iya motsa shi ba. Shi sai ya tuna, yana cikin wannan halin sai ya tuna wannan hadisi. Shi sai ya ƙudire a ransa duk dare sai ya sallah raka'a 100, amma imai a zuci, ai bai wata ɗaya ba sai ya ji war kamar an kwance shi. Ina zaune a gida sai ɗan uwansa ya bugo min waya, sai ce yau wane dai daga gidanka na fage zai iya zuwa Goron Dutse a guje. Da muka je garin da yake, ni da Malam Hadi da safe, sai zo ya ce dan ka ga inda nake, na komo gaggau kamar ban taɓa rashin lafiya ba, kuma ne wa Allah alƙawari har na mutu ba zan daina wannan sallar ba. Duk wata cuta da kake ji ta ganga jiki, sallah ita ce maganinta, musamman ta dare. Babu wata sallah in banda ta farilla da wuce sallar dare. In bala'i ya farwa ƙasa, in akwai wanda za su dinga sallar dare shi kenan. Salahuddin al-Ayyubi lokacin da ana yaƙi na sai karɓo masallacin Qudus, in ya zo yana zagawa sansani da daddare, yana leƙe ya ga me yake faruwa. Duk inda ya ga ana sallah sai ce to daga nan nasara za ta fita, ba daga takobi ba. Wannan sallar ita ce Allah zai goyi da bayan ta makka na musulmi akan wanda ba su ba. To wannan ita ce Annabi alaihi salam ya ce mana mu dinga yi. To wannan tsine saƙon da zan gabatar, illa abin da zan ce mana shine ita wannan sallah ta dare a daure a dinga yin ta, kuma kar a matsanta wa kai. Kar mu ce sai sarka a 100 ko ce sai kaza. In za ka dinga bima da daddare ya ishe ka, ka yadda za ka dinga yi. In za ka dinga 4 ta ishe ka, in za ka dinga yin 8 ta ishe ka, in za ka yi daga 10 tsaya nan. In ka samu gajiya ba za ka iya ba ma, to samu wata sura ta ƙur'ani ko aya ka dinga maimaitawa, bacci ya ɗauke ka, don Allah da ka samu ƙiyamun laili, da abin da ake nema za a samu. Saboda haka wannan shine abin da nake so na gabatar mana. Illa a ƙarshe abin da nake so in nusar da mu, cewa malamai masana sun ce wajibi ne yanzu akan musulmi su sanar da duniya waye Annabi alaihi salam. In musulmi ba su yi haka ba, sun ha'inci duniya, domin duniya tana cikin tashin hankali, ba abin da take nema banda shirya, ba abin da duniya take nema banda zaman lafiya. To zaman lafiya ku ba zai samu ba sai ta hanyar wanda aka aiko shi rahama ga talikai. Akwai wani mutumin Italy, na taɓa karanta article ɗinsa, yana cewa wannan duk halin da ake ciki a duniya da rigima da Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ciki, an rasa yadda za a yi. Ya ce akwai mutum da ya rayu a Jaziratul Arab a Madina, shi ya yi imani da za a ba shi ɗan ƙaramin finjali na shayi ƙanƙani, yana tsaye kafin ya surɓe shi ya tabbatar zai warware matsalar take duniya ya gaba ɗaya. Saboda mai saboda gaskiya aka zo da ita da adalci. In ka kalli abin da yake gudana yanzu a duniya, an yi fashi, an kamo shugaba daga ƙasarsa, an ƙwace man ƙasar, an yi komai, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ba ta iya komai ba.
Saboda ba za ta iya kuma, saboda ba masu hankali, ba masu hankali. Annabi alaihi ya fi kowa hankali. In za ka kwatanta hankalin salisu da ana kwatantawa da hankalin duniya, sai dai ka kwatanta da yashin kogi da kuma ƙwara ɗaya. Saboda ka zai iya warwarewa. Inda za ku yadda da ni, yanzu da za a ɗauko ƙur'ani izifi 60 mai falle-falle, a sake shi nan iska ta tarwatsa shi, ka je ka samo mutumin da bai san alif ba ba, ka ce ya haɗa maka shi cif, zai yiwu? To in ko ba zai yi, Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta iya warware matsalar duniya, don ba mu yi hankali a cikinsu. Yanda ƙaramin yaro in ya ga ɗan uwansa ya faɗi yana jini na zuba yake dariya, haka suke keta in sun ga ƙasashe suna cikin musifa. Annabi alaihi salamu shine ya zo da abu wanda duniya za ta samu, sai an ɗaga shi, an nuna wa duniya, an yi bayaninsa, to duniya za ta karɓa. Bari in ba mu ɗan misali. Yanzu akwai ƙasashe manya guda biyu, ko AI ka shiga ba za ka samu tarihin shugabannin su suka fa musu ƙasar ba, ba za ka ba su taɓa yadda ba. Saboda me? Saboda tarihin na shugabannin nasu ba mai kyau ba ne. Shi ɗaya daga ciki ya kashe mutum ya fi miliyan 70, ɗayan kuma ya kashe mutum ya fi miliyan 100. Duk na kusa da shi da ya ga ya ɗaga yana shuhura, kawai sai kashe shi. Kuma abin da ya kafa ɗin duka dukansa shekara 79 ya rushe. Amma yau Annabi alaihi ka ga abin da yi. Yau a maulidin nan da muke shine na shekara 1500, domin shekara 1447 ita ce hijira. To kuma ya shekara 53 da haihuwa a Madina, in ka haɗa ta shekara 1500, kuma ga shi muna magana a kansa ana nuna wa duniya. To shine shugaban nuna wa duniya alayhi salatu wassalamu. In aka auna iya abin da ya zo da shi kawai, ya samu wani lokacin ko bai rushe ba. Ka ɗaga alƙur'anin da ya zo da shi ka ga inda yake, duniya ga baki ɗayanta ba taɓa samun wanda ya ce zai wani kwaikwaye shi ko ya rushe shi ko ya rufe shi ba, ya ishi isara. Saboda haka abin da yake wajibi akan mu musulmi, mu zama mun nusar da duniya akan Annabi alaihi salam. Amma abin da za mu fara a kawunan mu, ɗabi'unmu su zama kyawawa, mu nuna wa duniya cewa shi ya koya mana. Lokacin da aka bawa Annabi alaihi salam na Mariyatul Qibdiya, daga Misra aka taho da ita, da aka kata Madina, sai ta ce da Annabi alaihi salam, wayannan mutanen naka na ga abin da suke min, ko da ta haife su ba sai mata. Sai ce mata, ai tarbiyyar da na ba su ce, tarbiyyar da na ba su ce. Sun ta ga yanda aka yi mata, mahaifiya ma ba za a yi mata irin wannan abin da suka na Mariya radiyallahu anha ba. To farkon abin da za mu fara a rayuwarmu, mu zama mun kula cewa mun ba wa duniya darasi. Daga cikin abin da nake so in ƙara jan hankalinmu wajen gabatar da Annabi alaihi a duniya shine mu zo masu kula da lokaci. Addinin da ya zo da shi gaba ɗaya komai nasa akan lokaci yake. Akwai lokacin da wani ɗanawa suka yi mitin da Turawan ko Belgium ne, suka saka lokaci ya je. Da suka ga lokacin ya yi, sai da shi ambasadan wacce kan sai ɗauki dare ya rubuta, ya ce yau a Najeriya mun yi alkawari da mutum ya cika. Amma da ka bai amince masa ba, sai ce za a yi wani mitin da mutum 12, kuma shi zai zo da su. Kafin lokacin da minti 15 ya ga 12 sun haɗu. A wannan sai da ya rubuta masa ya aika ƙasar shehu, na taɓa sanin masu hankali a Najeriya. Ya ga an yi mitin ɗin da ya saka na gaba bai karye ba. To ya kamata mu zama mun kula da lokaci. Sai ya gaya musu ya ce, ku mutanen Najeriya, idan an yi alkawari da ku mutane iri uku ne. Akwai wanda idan an yi alkawari da shi, in ya tashi ba zai zo a lokacin alkawarin ba sai ya ƙara kamar awa 3. Ya ce wannan shine babba mai hankali. Akwai kuma na biyu, shine wanda an yi alkawari da shi ba za ku sake haɗuwa ba sai wata harka ta kama ta haɗa ku da shi, sai ya baka haƙurin wai kun taɓa alkawari bai zo ba.
Wannan shi ma mai hankali ne. Sai na uku, wanda kun yi alkawarin bai zo ba, ko kun haɗa wani guri, ba ma zai tuna ya maka magana, ce haka samfurin ku yake so iri uku. To ya kamata mu musulmi mu zama haka ba. Mu kula da lokaci, sai mu kula da gaskiya, mu kula da amana. Da ita Annabi alaihi ya fice. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka a wannan zama namu. Allah hore mana ƙaunar Allah subhanahu wataala, ya hore mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hore mana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da albarka. Allah ba ƙasar mu lafiya, Allah ba jihar mu lafiya, Allah ba garin mu lafiya, Allah ya mana sutura ta zuci, Allah ya mana sutura ta fili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah saka alheri, muna mana godiya ƙwarai da gaske. Mun dai ji darasin da shehi mana bayani a kansa, muhimmancin ciyarwa, muhimmancin kulawa da lokaci. To muna fatan Allah ya sa mu ɗauki wannan karantarwa da malam ya mana. To abu na gaba, insha Allah, kamar yadda muka shirya, idan malam professor ya gama jawabi, wanda zai gabatar mana da jawabinsa kuma na biyu shine Malam Ibrahim Mai Ashafa. So cikin kaddarawa Allah da ikonsa, Allah ya sa wani uzuri ya same shi, ya yi tafiya baya ƙasar. To malamin da za mu gabatar a gaba shine Malam Abubakar Maɗatai. Amma kamun lokacin za mu gayyaci sha'iri mutum ɗaya zai ɗan sharrafa mana da yabo a wannan waje mai albarka. Amma idan insha Allah akwai Malam Ahmad Sharfaɗi, yana kusa? Malam Ahmad Sharfaɗi yana kusa? Baya kusa? Yanzu ya tashi? To. Ta. Na. Ta. Malam Aliyu Haidar, idan yana nan, muna gayyatarsa ya zo ya sharrafa mana wajen nan da yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
Duk wani mai isa da na duba shi, sai na ga annabinmu na a saman shi. Shi girmansa ne ba za a sani ba. Na ji ilahu ne yake kare shi, bai ƙaunar abin da za ya taɓa shi. Shi Allah ne da kansa ke kishin shi. Duk ku biyo ni yau ba zan ɓoye ba, sai na yabi rayuwar da ke raya ni. Ba a san sanda ɗa ka fara ba, kuma ba a san a inda za ka tike ba. Tun kafin ka zo ake shelarka, masu isa suna ta maka maraba. Mai naɗa rawunan sarakai nawa, wane ne gabanka bai duka ba? Duk wani jarumi yana shakkar ka, don kai ne ka kau da arnan gaba. Mai wata tafiya a bar burgewa, mai kallo ta baya bai waiga ba. Ba dogo ba, ba gajere ne ba, bai taɓa durƙusawa ko ƙofa ba. Ban taɓa jin gwaninmu ya yi hamma ba, ban taɓa jin idonsa ya yi kwantsa ba. Tun daga nesa Ɗaha in ya doso, ba hasken da ba fa za ya dishe ba. Ka cika ko ta ko ina maɗalubu, ban ga ta inda aka mata waya ba.
Baba abin yabo idan har ga ka, duk wani ɗan halaka yana kishinka. Billahi lazi ina ƙaunarka, zan iya ba da rai akan dokinka. Burina kawai ka bar na anaka, don komai yana ƙasan ikonka. Annabi ka san irin raunina, ƙaran juriya da ɗan himmarka. Kai ɗaya taka na cewa ƙarshen zance, wanda ya so ka shi kaɗai ya yi dace. Masu rabo da ɗai suke ganewa, dumara shi kwato ba zai gane ba. Salamu alaika annaba, assalamu alaika. Ya buwayin sarki, yau ma ka tallafe ni da kanka. Ya aljabbaru, babu mai iya ja da nufinka. Zafin sanda nake ji a bar shi yayi ta sauka a zuciyata kullum, ko jasadin ba zai ɗauka ba. Ƙara salati Allah ga farkon da ba shi da ƙarshe, tsira da aminci su tabbata ga shi ko yaushe. Sahara a sahabu waɗanda sun ka zaga ƙasashe don ɗaukaka kalmar gaskiyar da ba ta da kushe. Da na tuna ka arai wani daɗi lulluɓe ni yake yi, an ƙure girma matsayi, wallahi kanka masoyi. Du girman Allah, Ahmadu girmama ka yake yi, ga ka ba Allah ba, ba wanda bai kamar bawa ba. Ko sunan ka za ya kira ba irin na saura ne ba, ya ayyuhan nabiyu girman ka ne nan baba. Ya ayyuhan rasul kai ba irinsu ba ne ba, ga du halittar Allah an aiko ka ba sa shi ba. Annabin fa annabi ne har kafiran suna shaidarsa, annabawa malakai tun kan ya zo suke gaida sa. Mai gidan aka ba mu, wai ta yaya za mu yi wasa? Muna son ka irin san da ba mu wa uwa ko baba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Allah saka alheri, Allah saka alheri Malam Aliyu Haidar. Mun gode ƙwarai da gaske. Duba da uzurin da Malam Professor yake ciki na hidima da kuma nauyin jiki, za mu malam uzuri a nan. Malam zai insha Allah zai koma gida. Allah saka alheri Professor, Allah kuma ya maimaita mana insha Allah. Sannan daga baya za mu gabatar da Imam Nura Tudun Wada, limamin masallacin Tudun Wada na Nasara, na karamar kuma Nasara. Shi kuma zai zo sharrafa mana wannan waje da jawabai na shugaba sallallahu alaihi wasallam da girmamawa da kuma biye a gare shi. Karam kala fa tafaddal mashkura.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحابته حق قدره ومقداره العظيم. النبي عليه الصلاة والسلام yana ce da mu: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا.